Rayukanmu a yau da gobe sun zamo jarin waɗansu, mutuwar mu a yau da gobe ta zamo noman waɗansu, yau yawan mu a yau da gobe ya zamo neman waɗansu, ƙuri'unmu a yau da gobe sun zamo mulkin waɗansu, yau hakinmu na yau da gobe ya zamo ga adon waɗansu, ba makwancin zama mu huta don muna a goyon waɗansu. Babu ‘yanci mu a gare mu, babu zaɓi kawai mu bi su, za a wayi gari a gobe alkiyama za mu kwana. Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, yau gudun hijira muke yi, gobe an tashi alkiyama. Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, yau gudun hijira muke yi, gobe an tashi alkiyoma. Marabar talaka da bawa an ka so yau a warwarewa, yaushe ne yaudara a kanmu, yaushe ne za ta warwarewa, yaushe ne za mu kauce kunci sasarin nan ya warwarewa, yaushe ne za mu samu dama tarnaƙin nan ya zam kwaɓewa, yaushe ne za mu samu ‘yanci wai adala ta zagayowa. Yaushe ne za mu daina kuka don hawaye su bar zuwa? Yaushe ne wai bugun zukata za su bar bubbuga da kawa? Yaushe ne za mu samu ‘yanci da mu kan ji ana sanarwa? Yaushe za mu ɗanɗan romo na adala da kan faɗowa? Yaushe ne za mu samu barci da sale tana fitowa? Yaushe ne za a daina dukan talaka a hana shi kuka? Yaushe ne za mu gane doka na gare ni tana gare ka? Yaushe ne za a sanya doka sama da ƙasa abu doka? Yaushe ne masu yin hukunci za su zartar ƙasan ta doka? Yaushe ne jami'an tsaron muwa za su bar warware da tufuka? Yaushe ne yaudarar talaka za ta samu ƙarshen gudana? Yaushe ne yaudarar siyasa za ta zo ƙarshe a waina? Yaushe ne talakan ƙasata za ya san makansa ganina? Yaushe ne za a juya hali bara gurbi ya daina ɓarna? Yaushe ne juyin juya haliya na nagarta a zai gudana?
Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, yau gudun hijira muke yi, gobe an tashi alkiyama.
Yaushe ne za mu sam salama da sa'ida ko ‘yan uwana? Yaushe ne za mu sam sawaba da sa'ada ko ‘yan uwana? Yaushe ne dangi zukata za su san musanyin lumana? Yaushe ne wai, yaushe ne wai? Yaushe ne ranar nufina? Yaushe ne ranar tsaya hawayen da ke gudana? ‘Yan uwanmu na nahiyarmu sun zamo ‘yan gudu a ɓuya, an rugurguza nahiyarmu wacce tuntuni ke a baya, an kisan gilla gare mu marayu da baki ɗaya, tattalin arzikinmu babu ba su ni na kasa. ‘Yan gudun hijira yau da shi wasu ke a baya.
Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, yau gudun hijira muke yi, gobe an tashi alkiyama.
Haƙuri dai haƙuri dai haƙuri Naijeriyawa, dandalin nasara yana a nan karku tsere Naijeriyawa. Nan da asiki ya zo a goshi alami ne na karkarewa. Rahama na biye ga tsauri wataran za mu sha alawa. Yan Gudun hijira riƙe su, yan uwa na jini riƙewa. Garuruwanmu a yau kufayi kungulaye kaɗai kajewa, kasuwanninmu ya kushe yi karnuka ne kaɗai kajewa, ga ɗiyanmu na marayu ba ilimin zamantakewa, matekunmu kauzawarawa ba wadata ta mai kulawa, wadata ta mai wadata na ƙasar mu ba su ganowa. Dubi 'ya'yanmu na marayu ba su san me aka nufa ba, 'yan ƙanana 'yan bani babu, 'yan dagwai-gwai da ba kulawa, ba tufafi babu abinci ba muhalli na kwanciya ba. Ga ƙasun san haƙurƙuransu ba su zarci ƙididdiga ba, muna nan muna ta barci sai ka ce baba ni adam ba.
Yau gare ka gobe wanin ka ba a kan ka aka tsira ba, yau gudun hijira muke yi gobe an tashi alkiyama.
War against terrorists muke yi, masu sanho da masu adda, za a kau da dabar ta'adda, in kisan kai da al'amuda, masu ta da kaya ta baya, gare ku nake kasida. Ita ƙillaha aina kana mafitar masu san sa'ida, bindiga gariyo da sanda tattara su musam sa'ida.
Auta Waziri kuke ji malam.
Beats Alice Production.
Na ji na gani zan baki lokacina, tun da kin ka nuna ƙauna dare da rana, baki nuna so domin ya arzikina. Kikan tsare mutunci ko ba kya gabana, ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, to ba ni kulla kowa.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ya mai farin jini. Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ya mai farin jini.
Kai sansani, kai kwarjini, kai kyan gani, tauraron zuciyata, hannuwa na miko, rige su sai karko, ai man na baiko, mu sha biki na aure.
Okay.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani,
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Ina san so yana da zaki kuma yana da ɗaci. Ana farin ciki cikin sahar da kunci. Idan damuwa ya zo ka kasa cin abinci, ya sa kan laulayin jiki har ka kasa barci. Na ga damuwa, na ƙi shan ruwa. Kin zamo jinin jikina, 'yar uwa ta, ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ba zan kulla kowa ba.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla.
Eh, turƙa shi wasu kaya sai a Mali, wata miyar kuwa sai a makwabta. Domin samun kowaɗanne irin nau'in kaya domin haɗa wutar lantarki, manya ko matsakaita ko kuma ƙanana, sai ku garzayo katafaren kantin a Hassans Electrical da ke a cikin birnin Katsina. Lallai mun shahara a fagen samar da manyan wayoyi, ƙanana da matsakaita, da kuma kacokan transfomomi, kayan ƙyale-ƙyale da na ƙayata gidaje da ofisoshi. Kai, duk wani abu da ya shafi wutar lantarki ba ma ƙasa a gwiwa wajen samar da shi. A Hassan na maraba da 'yan kwangila masu sayan ɗaiɗai ko kuma masu sari. Matuƙar inganci, ƙarko, kyau gami da rangwame kuke buƙata, to ku garzayo katafaren kantin a Hassans Electrical. A Hassans Electrical.
Na nan a bisa kan titin IBB da ke a ƙofar Ƙaura, yana kallon gidan ruwa wato Water Board da ke a cikin birnin Katsina. Alhassans Electrical, sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
A labarun na daren yau za ku ji cewa gwamnonin Arewa da sarakunan gargajiya sun goyi bayan shirin kafa 'yan sandan jihohi. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta buƙaci a ƙara zuba jari a fannin ilimi.
Shi sanya kuma muke ganin Allah yadda.
Haka kuma za ku ji cewa masana kiwon lafiya sun gargaɗi al'umma game da shan magunguna ba tare da sahalewar likitoci ba.
Da wani wata rashin lafiya, wannan magani na iya taɓo maka wacce rashin lafiya.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai kai tsaye tare da ni Jamilu Sama'ila Dandana a labaran. Gwamnoni 19 na arewacin Najeriya tare da sarakunan gargajiya na yankin sun amince da wasu sabbin hanyoyin inganta tsaro tare da jaddada amincewa da samar da 'yan sandan jihohi. Yayin zaman an kaddamar da membobin kwamitin tsaro na yankin. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Sarakuna da shugabannin al'umma suke taruwa domin zama na musamman domin shawo kan ƙalubalen da ke fuskantar yankin. Bayan sun zazzauna wajen fara tattaunawa, sun bayyana cewa tsaro shi ke kan gaba. Daga bisani sun cimma matsaya na samar da wata asusu na musamman wanda jihohin za su dinga tara kuɗi domin inganta tsaro a yankin.
Mun kaddamar da hukumar da ake kira ta Northern Nigeria, hukumar amintattu da za su aiwata tsaro tattare da kuɗin da muka fidda wanda muka tanada.
Nan take sun kaddamar da shugabannin wannan asusun kuɗi na musamman da za a dinga tallafa ma jami'an tsaro domin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a yankin. Mambobin kwamitin sun haɗa da tsofaffin sakatarorin gwamnatin tarayya da suka haɗa da Yahaya Ahmed, shugabannin tsaro daban-daban da suka yi ritaya. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.
Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi kira ga ɓangaren zartarwa da ai gyara tare da sake gina azuzuwa a makarantar sakandare ta gwamnati a garin Mai Goro da ke karamar hukumar Faskari. 'Yan majalisun sun bayyana aikin a matsayin abin da zai inganta harkar ilimi a yankin. Muhammad Yahaya na da ci gaban rahoton.
Kiran ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Faskari ya gabatar, inda ya nuna damuwa kan taɓarɓarewar gine-ginen makarantar sakandare na gwamnati da ke Mai Gora. Ɗan majalisar ya bayyana cewa da dama daga cikin ɗakunan karatun makarantar sun lalace, lamarin da ya sa ba su dace da gudanar harkar koyo da koyarwa ba. Ya ƙara da cewa rashin rufe wasu ɗakunan karatun, musamman a lokaci irin wannan na damuna, na jefa rayuwar ɗalibai da malamai cikin haɗari tare da yin illa ga ingancin ilimi.
Aka ce maka ɗalibai ba za su iya zama ba ko ma da dan ruwa ko dan rana, saboda rufin sun lalace, sun kware. Kaga wannan makaranta a mai tarihi haka bai kamata a barta haka ba. Shi sanya kuma muke ganin Allah yadda gwamnati za ta diba.
Yayin da suke ba da gudunmuwa kan ƙudurin, 'yan majalisar sun nuna cikakken goyon bayansu, suna mai jaddada cewa inganta ababen more rayuwa a ɓangaren ilimi na da matuƙar mahimmanci wajen bunƙasa koyo da koyarwa a faɗin jihar baki ɗaya.
A je a gaggauta rufe wannan makarantar, kada a ɗau wani dogon lokaci, saboda diba da lokacin da ake ciki na damana ne. Saboda idan aka ba wannan makaranta haka, ƙarshe za ta zamo baki ɗaya a rasa wannan makaranta.
Gyaran da ake buƙatar yi, in an yi shi zai sanya a yi maganin ci gaba da samun wannan barnai. Sanin kowa ne, gina makaranta yanzu ba ƙaramin aiki ba ne, kuɗi ake kashewa da yawa.
Bayan kammala tattaunawa, mataimakin kakakin majalisar Abdul Haruna Runka ya umarci akawun majalisar da ya miƙa ƙudurin ya zuwa ɓangaren zartarwa domin ɗaukan matakan da suka dace. Daga bisani an ɗage zaman majalisar ya zuwa ranar Litinin 13 ga watan Yuli na 2026. Daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Dan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar karamar hukumar Kaita, Siraja Abdu Kwaskwaro, ya bayyana cewa majalisar da take gudanar da ayyukanta yadda ya kamata ita ce ginshiƙin demokuraɗiyya. Ya bayyana haka ne yayin da ya bakunci shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na NTA. Abubakar Isa Jikamshi na da ci gaban rahoton.
Majalisar Dokoki ta Ƙasa da Majalisun Dokoki na Jihohi su ne reshen majalisa na gwamnati a Najeriya. Kowanne yana da nasa ayyuka na musamman da kundin tsarin mulki ya bayar a matakin tarayya da na jiha. Baya ga wakiltar muradu da buri na al'umma, ana sa ran majalisar ta inganta mulki mai kyau, ƙarfafa riƙon amana da kuma tallafawa ci gaba mai ɗorewa ta hanyar yin dokoki masu inganci da sa ido akan ayyukan gwamnati. Da yake jawabi a shirin, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kaita ya ce majalisa cibiya ce mai matuƙar muhimmanci wacce ke da alhakin yin dokoki, sa ido da ayyukan gwamnati da kuma tabbatar da cewa manufofi da shirye-shiryen gwamnati sun yi daidai da buƙatun al'umma.
Ita majalisar dokoki wuri ne inda ake zama ana wakilci domin aiwatar da doka da oversight. In kai doka, za ka bi ka ga abin da ya doka, abin da kai ma gwamnati doka ya yi.
Ya kuma yi kira ga abokan aikinsa 'yan majalisa da su ci gaba da kawo dokokin da za su amfani jama'a da kuma bayar da shawarwari kan manufofi da ayyukan da za su inganta rayuwar 'yan ƙasa da kuma hanzarta ci gaban tattalin arziki da zamantakewa. Sannan ya roƙi al'umma da su tallafa wa majalisa ta hanyar yin hulɗa mai ma'ana da wakilan da suka zaɓa da kuma shiga cikin tsarin yin dokoki. Daga Katsina, Abubakar Isa Jikamshi, labaran NTA.
Masana kiwon lafiya sun yi kira ga al'umma tare da gargaɗi akan kula akan illar da ke tattare da shan magani ba tare da sahalewar likitoci ba, domin hakan na haddasa matsalolin lafiya da dama. Ga ci gaban rahoton. Shan magani ba tare da sahalewar ƙwararrun ma'aikatan lafiya ba na ci gaba da zama babbar barazana ga lafiyar al'umma, yayin da al'umma suka rungumi ɗabi'ar amfani da magunguna ba tare da neman shawarar likitoci ba. Masana harkokin lafiya sun yi gargaɗi cewa shan magunguna ba tare da an gano ainihin cuta ba na iya tsananta rashin lafiya tare da ƙara haɗarin illolin magungunan. Sun kuma bayyana cewa yin amfani da magungunan kashe ƙwayoyin cuta na iya haifar da daɗewar rashin lafiya a jiki, lamarin da kan sanya magance cututtukan ya zama mai wahala.
Baka san kila cewa ba wannan maganin ba wannan fannin kawai ke aiki ba. Kila kana da wani wata rashin lafiya, wannan maganin na iya taɓo maka wacce rashin lafiya da wanda zai zame maka illa. A shi self medication ɗin nan, shan magani ba da tare da abin da likita ya ce ka yi ba, illa ne.
Masanan sun shawarci al'umma da su riƙa neman kulawa daga ƙwararrun ma'aikatan lafiya tare da amfani da magunguna kamar yadda ƙwararrun likitoci ko ma'aikatan lafiya suka rubuta. Jamilu Sama. Harkokin noma a shiyyar Daura na fuskantar koma baya sakamakon rashin wadataccen ruwan sama. Amfanin gona na buƙatar samun ruwa, inda manoma ke ci gaba da addu'ar samun ruwan. Badamasi Bello na da ci gaban rahoton.
Noma na cikin sana'o'in da mutanen karkara suka dogara da shi domin gudanar da rayuwa. Sai dai ƙarancin ruwan sama na zamowa babban ƙalubale ga ainihin aikin gona, wanda ya sa manoma a garin Daura suka duƙufa addu'o'in samun wadataccen ruwa don samun nagartaccen amfanin gona.
Matsala da yanzu na fuskantar rashin ruwa, mun samu kamar kwana 10 ba ruwa, amfani yana son ruwa sosai. Gashi har ma ya ɗan fara yaushi saboda rashin ruwan.
Yanzu haka nan gonar zani muna cikin matsalar ruwa, amfani gwanin ban sha'awa, amma muna dai ta gayawa Allah, muna roƙon Allah, Allah ka taimakawa bayanka.
Idan rana ta yi za ka je ka iske amfani ya yi lufai, ba ka gane masu sai gari ya waye. To Ubangiji Allah kawo mana ruwa masu albarka.
Manoman sun bayyana damuwarsu matuƙa tare da kira ga al'umma da a yi addu'o'i don kawo ƙarshen wannan al'amari. Manoman sun buƙaci a samar da wata hanya ta shawo kan matsalar ruwa idan ya yanke don haɓaka ainihin aikin gona. Daga garin Daura, Badamasi Bello, labarun NTA.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Yahaya.
Ƙungiyar Gaba United ta kammala ɗaukan sabbin 'yan wasa biyu masu tasowa domin ƙarfafa tawagar nata. Sabbin 'yan wasan sun haɗa da Umar Karkar daga ƙungiyar FC Katsina Boys da kuma Aliyu Ayi daga ƙungiyar Homeboys. 'Yan wasan biyu sun bayyana farin cikinsu da komawa ƙungiyar ta Gawa United tare da yin alkawarin bayar da gudunmuwa da za ta taimaka matuƙa wajen cimma nasarori da manufofin ƙungiyar.
Idan dai ya dage ya yi training consistently, ya zo match kuma da ladabin da yake da shi, insha Allah zai je inda duk ba tsammani.
Gaskiya na ji daɗi sosai yadda na tadda team ɗin, kowa akwai haɗin kai da ci gaba, kuma wasa gaskiya kowa ya ƙoƙari, alhamdulillah. Na ji daɗi da wasa na na farko da na yi nasara.
A wani labarin kuma, ƙungiyar Tusker da ke ƙasar Kenya ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaba Victor Mboma daga ƙungiyar Remo Stars gabanin kakar wasanni na 2026-27. Ɗan wasan mai shekaru 29 ya sanya hannu kan kwantiragin shekara guda da ƙungiyar. A wani labarin kuma, a gasar cin kofin duniya da ke ci gaba da gudana, ƙasar Faransa za ta kara da ƙasar Morocco a wasan zagayen fitar da gwani na gasar. A wasanni biyar da ya gabata tsakanin ƙasashen guda biyu, Faransa ce ta yi nasara a wasanni huɗu yayin da ƙasar Morocco ta samu nasara a wasa guda kaɗai. Wasan dai zai gudana ne a yau da ƙarfe 9 na dare. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Masu kallon mu, iyakacin labaran kenan cikin harshen Hausa. Jamilu Sama'ila Ɗanɗana ke cewa mu kwana lafiya.
On the news tonight, Northern governors and traditional rulers endorse state policing initiative.
A strong commitment to advancing the development priorities of northern Nigeria.
Katsina State House of Assembly calls for greater investment in education.
Been accepted and forwarded to the executive arm of government for implementation.
Plus, health experts caution the public against self-medication and the use of over-the-counter medicines.
You don't know what you are medicating yourself with. If you have headache, yes, you don't know the cause of the headache.
Good evening, viewers, and welcome to NTA Katsina News at 7. I am Juliana Usman with the news tonight. Remember to join NTA Katsina handles on Facebook at NTA Katsina 8 and on YouTube at NTA Katsina 8. Now the news in full. Governors of the 19 northern states and members of the Northern Traditional Rulers Council have again adopted new measures to address security challenges through collaboration support for state policing and investment in education and agriculture. Mohammed Umar reports that during their meeting in Kaduna State, the leaders have inaugurated members of the region's Security Trust Fund led by former Secretary of the Government of the Federation, Yayale Ahmed. Now let's hear the reports.
Traditional rulers and governors from 19 northern states gathering for another meeting to tackle the region's pressing challenges. Shortly after settling into the council chamber, the leaders unveiled the primary agenda of their meeting.
We are once more gathered to talk on insecurity, which has been bedeviling the North for a long time. Board of Trustees will be inaugurated to really dive into full strength in tackling the issues of insecurity in the North.
One of the most consequential developments in our national discourse is the steady progress toward the establishment of state police.
As we convene today, it is fitting to acknowledge the leadership of His Excellency, President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, whose administration has continued to demonstrate a strong commitment to advancing the development priorities of northern Nigeria.
To overcome the challenges, the forum resolved to establish the Northern Nigeria Security Trust Fund.
The fund is conceived as a practical mechanism for mobilizing resources, supporting security coordination. Each northern state, together with its local governments, will contribute 1 billion naira monthly for 12 months in order to the Northern Nigeria Security Trust Fund. The board must also ensure that the fund remains practical and results oriented. Our people are not looking for another institution. They are looking for action.
The board comprises of former secretaries to the government of the Federation, Yayale Ahmed and Boss Mustapha, as well as several retired military generals and senior police officers. In Kaduna, I am Muhammadu Marajingi, NTA News.
The Katsina State House of Assembly has called on the state executive to approve the reconstruction and rehabilitation of classroom blocks at Government Secondary School, Malangora in Faskari Local Government Area. The lawmaker says the project is essential to improving the learning environment, enhancing the quality of education, and raising teaching standards in the area. Mohammed Yahaya has the reports.
The resolution followed a motion presented by member representing Faskari constituency who expressed concern over deteriorating condition of infrastructure at Government Secondary School Maigora. The lawmaker noted that many of the classroom blocks have become unsafe for teaching and learning. He said the absence of roofing on some classrooms, particularly during the rainy season, poses serious risks to both students and teachers while adversely affecting the quality of education.
From the responses of all the members, actually it has been accepted and forwarded to the executive arm of government for implementation, inshallah.
Contributing to the debate, lawmakers unanimously supported the motion, emphasizing that improving educational infrastructure remains essential to enhancing teaching and learning outcomes across the state.
20 years now, those two schools were not rehabilitated. Therefore, it is my honor and privilege to relate this story and history to this honorable house so that I join my colleague in this urgent request.
Following deliberations, the Deputy Speaker, Abdul Jalal Haruna Runka, directed the Clerk of the House to forward the resolutions to the executive arm of government for necessary action. The House was therefore adjourned to Monday, 13th July 2026. From the State House of Assembly, Muhammad Yahya, NTA News.
A responsive and accountable and people-centered legislature remains fundamental to democratic governance, ensuring that laws and policies reflect the aspirations and interests of the people. Member representing Kaita constituency in the Katsina State House of Assembly, Surajo Abdul, stated this while featuring on NTA Katsina Weekly program Barka da Safiya. Abubakar Isa has the full story.
The National Assembly and the State House of Assembly constitute the legislative arm of government in Nigeria, each aimed at performing distinct constitutional responsibility at the federal and the state level. Beyond the representing interests and the aspirations of people, the legislature is expected to promote good governance, strengthen accountability, and support sustainable development through effective lawmaking and oversight function. Speaking during the program, the member representing Kaita constituency at the Katsina State House Assembly, Siraja Abdu Koskoro, described the legislature as a critical institution responsible for making laws, providing oversight of the government activities, and ensuring that government policy and program reflect the need of people.
Ita majalisar dokoki.
The House of Assembly is a representative institution responsible for making laws and providing legislative oversight. That is, after the law is enacted, the House of Assembly is responsible to monitor the law, its implementation, and assess whether it is achieving its intended objectives.
He called on lawmakers to continue sponsoring people-oriented Legislation and advocating policy and projects that the improve of welfare of citizens and accelerate social economic development. He also urged the members of public to support the legislature by engaging constructively with their elected representative and participating in their lawmaking process by taking projects that need attention at their various constituencies level. In Katsina, Abubakar Isa Jikamshi, NTA News.
Health experts have cautioned against self-medication, warning that the practice can worsen illnesses and lead to serious health complications. The medical practitioners advise members of the public to seek prompt medical attention and use only medication prescribed by qualified healthcare professionals. Samaila Dandana has the full report.
Self-medication remains a growing phenomenon of public health concern as many people continue to use medicines without seeking professional medical advice. Health experts warn that taking drugs without proper diagnosis can worsen illnesses, delay appropriate treatment, and increase the risk of harmful side effects. They also caution that misuse of antibiotics contribute to drug resistance, making infections more difficult to treat.
In the sense of you are medicating yourself, you don't know what you are medicating yourself with. If you have headache, yes, you don't know the cause of the headache. Maybe there are some issues behind your headache. Headache may be a warning to you for a particular condition that is coming to you.
The experts therefore advise members of the public to seek medical attention with professional health experts and use drugs prescribed by qualified healthcare professionals. Jamilu Samaila Nana, NTA News.
The shortage of rainfall being experienced in some parts of the country is gradually threatening agricultural activities, prompting farmers in the Daura area of Katsina State to converge in search of divine intervention. Correspondent Badamasi Bello, who inspected some farmlands in the area, reports that the once lush green farmlands are gradually withering as crops continue to die due to inadequate rainfall. Now let's hear his report.
Farming is one of the major sources of livelihood for people in rural communities. The shortage of rainfall is one of the major challenges facing farming activities during rainy season, as ordinary farmers always praying for bumper harvest. The farmers express their concern over the current farming condition and call on all and sundry to pray to God as the only solution to address the problem. They also emphasize the need to introduce new technology to address inadequate water supply and sustain agricultural activities. In Daura, Badamasi Bello, NTA News.
And now in the world of sports, let's hear from Mohammed Yahya for the latest.
Gawa United have completed the signing of two promising young players, left back Umar Karkar from FC Katsina Boys and Aliyu Ayi from FC Homeboys, as part of effort to strengthen their squad. Both players expressed their delight at joining Gawa United and pledged to give their best to help the club achieve its objective.
He's very decisive on the ball. He is calm. He wants to train. He wants to learn. So you see, he is ready to play football.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
I am very delighted to join this club and I will work hard to help the team win trophies.
Alhamdulillah. Na ji daɗi.
In a related development, Kenyan Premier League side Toka FC have completed the signing of Nigerian striker Victor Mbaoma from reigning Nigerian Professional Football League champions Remo Stars ahead of the 2026-27 season. The 29-year-old forward signed a one-year contract with the club. Meanwhile, in the World Cup knockout stage, France will lock horns with Morocco later tonight. The last five meetings between the two sides have seen France recorded four victories while Morocco have won once. The match is scheduled to kick off at 9 p.m. With Sport Update, Muhammad Yahya, NTA News.
Thank you for watching NTA Katsina News. This is all we can take on the news tonight. Have a wonderful night rest. Good night.
Tun ɗazu ya sanya tunani a ƙwaƙwalwa ta yawon sai dai ga tambaya zane maka amsa yanzu.
Kuma Kuma
To menene ya sila haka rasa idanun duwa? A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Haka din ya faru ne ba tare da san raina ba.
Kuma
Kuma wanda ya man hakan bai dan ba ya so na ba.
Kuma
Ba ina zargin wata ko kowane ne ya yi mun ba.
Kuma
Ba gwanda wuro sila kyanda da hukuncin rabba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
To an gwada maganin faruwar haka koko a'a?
Kuma
Yal ma'azu, ka tuna da uwa da uba na raye.
Kuma
To kuma ka san tausayi da irin sanda na iyaye.
Kuma
Sai dai yin an gwada an gwada ba a yi sa'a ba. Har asibitin ido na Kano duka an je nema.
Kuma
Bayan wasu kankana da aka shiga kan in girma.
Kuma
Har na gargajiya maganin duka an sha fama.
Kuma
To daga ƙarshe dai na ce kun baiwa iyawar rabba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Ya kake ji ranka tun da ka rasa idanun kallo?
Kuma
Yanzu ko da zan tsaya a gaban ka ne ma gwalo.
Kuma
Ba ka iya kusa ne duk ta inda na so zan bullo.
Kuma
Motsi na za ka ji ba dai kai hange na ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma.
Kuma
In wasu sun maka daidai, wasu ko sai sun saba ma.
Kuma
In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma.
Kuma
To sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
In ka ce mini ka taɓa yin sana'o'i can baya.
Kuma
Lokacin da na ji batun ya sani tunani gaya.
Kuma
Duk abin da ka ce mini na san ba kamun karya.
Kuma
Sai da na ji kamar na ce ban aminta da zancen nan ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Maganar haka nan take, yar ma'aza aminin ala.
Kuma
Ni sana'ar sai da kwai ba ido da hukuncin Allah.
Kuma
Na sai da kararake da sana'ar ice jimla.
Kuma
Kuma na yi provision duka ba da idan kallo ba. Kuma sannan ne bara, yar ma'azi, ina shaida ma.
Kuma
Magana haka nan take, yar ma'azu, ka san nema.
Kuma
Ita ce ta zamo sala na shigowa ta birni ma.
Kuma
To daga baya na san bara ba sana'ar yi ce san ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
In ka ce mun gama za ka so in haɗa ka da ala.
Kuma
To ga lambar sanan dan naka kirawo ala.
Kuma
Sai ka shirya zuwa Kano, can ne ofis ɗin ala.
Kuma
Zai riga ka sanar da shi tun da bai iya girman kaiwa. A'a.
Alan waƙar yabo kai bako tuntun ɗazu. Kuma Malam ya ce sunansa ya zo tun ɗazu. Kuma izinin a shigo da shi ya daɗe da zuwa tun ɗazu.
Je ki shigo da shi, Maryam Jojo 'yar baba.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Tukunyar Arewa. Shirin da yake kawo muku girke-girke kala daban-daban na zamani da na gargajiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Ummul Kulsum Bobi, kuma ni zan gabatar muku da shiri a yau. Abin da zan gabatar muku da shi a yau shine shinkafa na basmati da miyar kabeji. Amma ya ke uwar gida ta ku amarya, ni a nawa zan dafa muku salon nawa shinkafar ta basmati da miyar kabeji. Kafin mu kai ga ɗora abincin, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku, abin da za mu sarrafa a yau shine shinkafa na basmati da miyar kabeji a namu salon. Bara nuna muku abubuwan da muke buƙata wurin sarrafa wannan abincin namu. Muna da buƙatar shinkafar mu, kabeji, nama, albasa, man gyaɗa, ɗanɗanon mu na Mr. Chef, gishiri, crayfish, thyme, koren tattasai, ja, sai black pepper, sai citta da kanumfari da muka jajjaga a haɗe, sai attarugu, sai curry. Kafin mu kai ga ɗora abincin mu, kamar yadda kuka sani, kullum magana ta ɗaya ne, za mu fara da wanke hannu tukunna.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Kamar yadda kuke gani, a cikin tsaftatacciyar tukunyata da na riga na tsaftace shi, na wanke shi. Zan ajiye shi a gefe. Sannan mu ɗauko shinkafar da za mu yi amfani da shi. Zan zo na wanke shi kamar yadda kuke gani. Zan wanke shinkafa na sosai. Zan ƙara wanke shi. Kamar yadda kuke gani, shinkafa na ba shi da datti, amma yana da buƙatar a tsaftace shi da kyau. Bayan an wanke shi, sai in zo in zuba shi a tukunya kamar yadda kuke gani. Zan zuba ruwan da zan dafa shinkafan da shi. Kamar yadda kuke gani, bayan na gama zuba ruwana, zan ɗora shi, sai in zo in kunna wutan domin bar shinkafar ta tafasu. Za mu juya shi. Sai mu rufe shi Mu bar shi ya tafasa. A lokacin da shinkafar mu ya kan wuta, za mu ɗauko naman domin mu wanke shi. Kamar yadda kuke gani, naman nan mun riga da mun wanke shi, amma za mu ƙara ɗauraye shi kafin mu ɗora shi. A cikin wankakken tukunya na, zan zuba naman a ciki, sai in ƙara ɗaurayewa. Zan ƙara ɗauraye shi kafin in zuba ruwan ɗorawa. Tom, zan zuba ruwan da zan yi amfani da shi wurin ɗorawa. Tom, kamar yadda kuke gani, na zuba ruwan. Zan kunna wutan. Zan ɗauko albasa mu yanka wanda za mu yi amfani da shi wurin tafashi. Za mu ɗauraye. Albasar mun riga da mun gama wanke sa, so already a ɗauraye take. So kamar yacce kuke gani, mun yanka albasa, za mu zuba shi a ciki. Sai mu ajiye shi daga gefe. Za mu ɗauko gishiri, sai mu sa thyme saboda ƙarni. Za mu sa citta da kanumfarinmu shi ma a ciki. Sai curry. Sai mu ɗauko ɗanɗanonmu na Mr. Chef shi ma mu saka. Kamar yacce kike gani, bayan mun zuba maginmu, a lokacin da naman mu ke kan wuta, shinkafar mu ma za mu motsa naman. Kamar yacce kuke gani, mu ajiye shi daga gefe.
Calm down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Za mu fara da yanka albasan tukunna. Haka nan za mu yayyanka shi. Bayan mun gama yankawa, Za mu ajiye shi a wuri daban. Za mu ajiye shi daga gefe. Sai tumatur ɗinmu, kamar yacce kuke gani, mun riga da mun tsaftace shi, mun wanke shi. Yankawa kawai za mu yi. Shi ma za mu yi slicing ɗinsa ne yacce da kike da buƙata. Za mu duba shinkafanmu nan ya fara tafasowa. Za mu ɗan ƙara bashi minti kaɗan kafin mu kai da tacewa. Za mu duba shinkafarmu, kamar yadda kuke gani ya tafaso, so ya kai mu tace shi yanzu. Bismillah. Za mu zo mu tace shinkafar kamar yacce kuke gani. Za mu duba namanmu. Kamar yacce kuke gani, naman mu yayi laushi. Za mu tsane shi daga ruwa. Za mu kashe wuta, sai mu tsane shi. Za mu ɗauko tukunyanmu da muka riga da muka wanke, muka tsaftace shi. Za mu ɗauko man gyaɗa mu zuba. Za mu ɗan bari yayi zafi tukunna. Bayan man yayi zafi, za mu saka crayfish ɗinmu a ciki. Za mu ɗan soya shi sama-sama ne. Kamar yadda kuke gani, ba da soya shi za mu yi ƙayau-ƙayau sosai ba, kawai za mu ɗan soya shi ne sama-sama. Bayan mun ɗan soya shi, sai ki kwashe. Kamar yadda kuke gani, bayan mun kwashe, sai mu zo mu saka albasa, sai mu sa tumatiri.
Bayan mun sa, sai mu zo mu saka attarugu, sannan mu zo mu sa curry. Mu zo mu ɗauko kayan ƙamshin mu, citta da tafarnuwa da muka jajjaga shi. Bayan mun saka, za mu saka thyme, ga black pepper ɗinmu, sai gishiri. Sai ki ɗauko ɗanɗanonki na Mr. Chef. Za ki saka, sai ki motsa shi gaba ɗaya. Bayan kin motsa, sai ki ɗauko ƙodarki da muka riga da muka tafasa ki zuba. Sai ki ɗauko bell peppers ɗinmu da muka yayyanka su, su ma ki zuba. Sai ki motsa su gaba ɗaya tare. Bayan mun motsa su, za mu ɗauko tafasasshen naman mu. Kamar yacce kuke gani, sai ki juya su gaba ɗaya. Tabbatar ko ina komai ya shishiga ciki sosai. Kamar yacce kuke gani. To, bayan mun zuba nama, sai mu ɗauko kabejin da muka yayyanka, mun riga da mun wanke, mun tsaftace shi kuma. Sai mu aje kwanon daga gefe. Za mu ɗan rage wutan. Sannan mu ɗauko lawashi, shi ma mu saka. Sai ki motsa su gaba ɗaya. Ya ke uwar gida, ta ya kika ga wannan miyan kabejin? Shin wanda kika saba gani haka yake? Ko kuwa namu na Tukunya Arewa ya fita daban? Ai duk wanda ya ga miyan nan sai miyansa ya tsinke. Bare da azumin nan, ai ko baki niyan ci ba, to dole ki ci. Za ki motsa su gaba ɗaya, ya zamana komai ya gauraya. Ƙamshin daɗi na tashi. Hajiya ta, ga miya ya ɗau harami. Wannan miyan ba mai ƙi ba. Sai ki zo ki zuba crayfish ɗin da muka riga muka soya a kai. Miyan mu na kan wuta, kamar yacce kuke ganin shinkafar mu ta kusan tsotsewa ita ma. Da alama dai lokaci ɗaya za mu kashe daga shinkafar har miyan mu. Kamar yacce kuke gani mun gama haɗa miyan kabejin mu, za mu rufe domin ya silala. Kamar yacce kuke gani, ko a ido dai kusa wannan miyan kabejin ta gama dahuwa. Ta gama ɗaukan harami. Za mu kashe shi. Bara mu kai ga duba shinkafar mu mu ga. Kamar yacce kuke gani, shinkafar nan ta yi wara-wara kuma ta yi kyau a ido.
Ina fatan ma a baki ta kasance haka. Ita ma za mu kashe domin ya kammalu. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin shinkafar mu ta basmati da miyar kabejin mu ta Tukunyar Arewa. Kuma da ku a teburin ɗanɗano don ganin ya ce kaya. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a teburin ɗanɗano, da fatan mun sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓa ibadunmu. Tare da ni akwai babbar baƙuwar mu, wato Malama
Hauwa'u Garba Aliyu.
Masha Allah, Malama Hauwa'u Garba Aliyu, sannu da zuwa Tukunyar Arewa.
To barka, sannu da aiki.
Yawwa, da fatan kin zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, kuma da fatan an sha ruwa lafiya tunda dai ba mu kai ga buɗe bakin ba.
Eh.
To masha Allah, sannu da zuwa Tukunyar Arewa, tana matuƙar godiya da amsa gayyata da kika yi.
Ina godiya ne.
To masha, da fatan dai ba mu yanke miki wani hanzari ba ko aiki ko wani abu, barantana yanzu yanayi na azumi da lokaci yake saurin tafiya.
Haka ne, ba komai.
Gaskiya kan, to kina wani aiki ne koko dai iyayenmu ne dai na yanzu dai kawai dai zaman renon yara a gida ake yi?
Eh to, ina aiki, 'yar jarida ce ni.
A'a, wai ku ce da babbar 'yar jarida yau muke zaune. Masha Allah, Malama Hauwa. Sannu da zuwa.
Sannu, na
To Malama Hauwa, shin ya kika ga teburinmu na ɗanɗanon nan yau?
To, na ga teburi kuma teburi ya yi kyau.
Ki ce ya ɗau ido.
Ya ɗau ido.
Komai ya ɗau harami tun ba a kai baki ba.
To sai dai mu ɗanɗana a baki mu ji to yaya.
Eh to, kafin mu kai ga Gaskiya ka, to muna fatan ma ce kyau a ido yayi kyau a baki.
tunda a ido ya yi kyau.
Kafin mu kai ga fara cin shinkafa, ki sai yana da kyau aka sha ruwa ka fara da kayan itatuwa, saboda yana da kyau ka fara da abubuwan da za su gina maka jiki, su dawo maka da duk wani stress ɗinka da kai losing wurin azumi. Mu fara da kayan itatuwan tukunna. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Allah ya karɓa ibadunmu.
To amin.
Shin Malama Hauwa'u, kin taɓa ganin miyan kabeji?
Eh to, na sha gani, sai dai wani yakan fi wani ne.
Eh to, kin san kan kowa da yanayin sarrafa girkin sa, bare wannan namu na Tukunyar Arewa daban yake.
Haka.
Ba kamar wanda kika saba dafa miyan kabeji ko kika saba gani ba ne ba, amma me kake ce na fiye magana, sai kin na a baki tukuna zaki gaya mana yayi.
To, bari in ɗanɗana sai.
To bismillah. Kina ɗanɗana, bara in taya ki saboda ni ma kar a yi ba ni. Malama Hauwa, kin san aka ce ba gane ɗanɗano a loman farko.
Ba shakka.
Sai ka yi biyu ko ka yi uku tukuna kake gane asalin me ya taste ɗin ma da kake ci tukuna.
Zuwa biyar ma.
Bara dai in ƙara ɗaya tukuna.
To, ma bari in ƙara in ji ɗanɗanon yaya yake. Na ji na farko amma bari in ƙara jin na biyu.
Sai ana dannawa da ruwa saboda a gane asalin taste ɗin da muke da buƙata. So Malama Hauwa, me zaki iya gaya min da game da shinkafar nake a bakin ki?
Gaskiya ɗanɗanon ya yi daɗi sosai.
Masha Allah.
A wannan lokaci sai in ce na gaida Tukunyar Arewa.
Ah, masha Allah, an bamu babbar maki kice. Eh, Malama Hauwa?
Gaskiya abinci ya yi daɗi sosai. Tukunyar Arewa sai mu ce an yi girki da ya yi daɗi.
To masha Allah, muna godiya sosai Malama Hauwa.
kawai.
Sannan kuma muna da ba uwar gida ko amarya shawara a dinga canza abinci da azumin nan. Kin kamar wannan abincin ba wani abinci ne mai ɓata lokaci ba ko mai kashe kuɗi, amma mai abinci ne mai gina jiki kuma da lafiya. Saboda haka a dinga yi ana cancanza girki, ana sabon abubuwa.
Wannan haka yake.
So Malama Hauwa.
Eh.
Malama Hauwa, mun gode da amsa gayyata da kika yi Tukunyar Arewa, muna matuƙar godiya.
Ni ma na gode da
Bismillah, ki ci gaba da abincin ki.
Da gayyatar da aka yi min.
Da masha Allah.
Kuma ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida, ko in ce wannan kamfani ne ko na Tukunyar Arewa.
Amin. Duk wanda kika faɗa ɗaya ne sosai.
To Allah ya ƙara girma ya kuma ƙara ɗaukaka wannan kamfani ko masana'anta zan ce.
Amin. Masha Allah, muna godiya sosai, Malama Hauwa.
To na gode.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, kuma har da ku a sabon mako domin kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu na Tukunyar Arewa. Ku tuntuɓe mu a kafofin sada zumunta ko ku ɗauka lambobinmu a ƙasar sikirin. A sha ruwa lafiya, bisalam, mun gode. Malama Hauwa, bari in sa ki cin abincin nan. Dan azumi ba wasa ba.
Gaskiya kam.